Ko da wani lokaci, ba sai na sallah kaɗai ba. Subhanallah, subhanallah, ka kai wasa da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin abin da ya gaya mana, albaqiyatu salihat, tasbihi na ciki. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya ce mana khairun mimma tala'at alaihi shams. Ya ce la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar khairun mimma tala'at alaihi shams. In yi zamna ina cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi duk abin da rana ke bulla a kan shi, duk abin da rana ke haskawa ya fi shi. Ka kalla fa, a baka duk abin da rana ke haska. Me rana take haskawa? Me ta raga a duniyar nan? Akwai abin da ta raga? Arzikin da wanda ka sani da wanda baka sani ba. To ka zamna kana karanta wannan, ya fiye maka abin da za a baka. Saboda haka tasbihi ba ƙaramin aiki, ba ƙaramin abu ne ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani thaqilatani fil mizan. Akwai wasu kalmomi guda biyu, kalmomin nan guda biyu suna da sauƙi wurin haɗi ga harshe, in an zo haɗi babu wuya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga cika ma'auni da lada, kuma waɗannan kalmomi guda biyu Allah mai rahama yana son su. Sai ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tasbihi ko ba tasbihi ba? Tasbihi ne ko? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Saboda.